Kuma ina jajanta ma wani bawan Allah wanda ya tsallako jan layi.
Madalla.
Ina mashi jaje, ban ji daɗi ba sam sam, saboda irin yadda muke ganin shi da mutunci da kima. Bai hoya shiga tsalle-tsalle irin wannan ba. To amma aka ce tsautsai in ya wani baya kwana. Sai tsautsai sa kuma ya tsallako jan layi. Ka san su masu kare sunna sun halatta su su ci mutuncin wani, amma shi kuma ya haramun ne ya dan mai da raddi ko yaya.
Haka ne.
Eh?
Saboda son kai.
Eh, saboda son kai, kamar ni yanzu ya haya masu suka. Ban san iya a ce man tatsi ne ba, a ce man Kala Kato, a ce zindiki, a ce kafiri.
Gare ko.
Yanzu duk sunan da ka rubuta, tatsi ne ko Kala Kato ko zindiki ko mai da ka rubuta a intanet, sunana za a gani tsaye a rubuta min, ko ba haka bane?
Haka yake.
Duk inda ka diba a intanet wannan kalmomin ne, zindiki, kafuri. Amma wai daidai da rana ɗaya wannan bawan Allah bai taɓa masa nasiha ya ce ku daina ce mai haka nan ba. Wai sai ya tuno aya cewa bisa lismul fusuqu ba'da iman, wai tir da sunan zalunci bayan imani. Me yasa yana ka da aya ca akai ba'dal iman? Yanzu duk wanda ya kalli wanda ya bi Qur'ani, dalilin bin Qur'ani sai ya ce kai kafiri ne, dan Allah mai imani ne? To ai mai imani.